Ai kun ji ta malmatu ko? Wai waɗannan abubuwan a cikin addini tsakani da Allah, kun ga irin waɗannan labarin ta malmatu shine asalin ɗariƙar. Kar ka ɗauka wai a'a, a rubuce suke, karanta musu ake yi. Daga cikin irin wannan labarun ba, wai idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, Allah zai sa mala'iku su rubuta sunansa ɗan aljanna, babu hisabi babu azaba. Karɓansa musulunci bai sa a rubuta sunansa babu azaba babu hisabi ba. Karɓan ɗariƙa ne zai sa a rubuta sunansa babu hisabi babu azaba. Kuma idan ya karɓi ɗariƙa, shi babu azaba babu hisabi babu iƙabi, babu azaba kenan. Idan yana da mata, matansan babu hisabi babu azaba, kuma ko ya sake su. Iyayensa, mahaifinsa da mahaifiyarsa, babu hisabi babu azaba. Dangin babansa babu hisabi babu azaba. Dangin mamansa babu hisabi babu azaba, kuma ko su ba su karɓi Tijjaniya ba. Don Allah malam, don Allah malam, wannan a ce maka da shi za a yi addini. Jama'a mun fahimta? Eh. Eh. Ita kuma ta malmatu shekara 7777 da kwana 7. Idan mutum ya mutu aka buɗe kabarinsa kaga gashi lib-lib a jikinsa, to yana son Shehu Tijjani ne bai karɓa ba. Amma in ya karɓi Tijjaniya baya zaman kabari. Za a tafi da shi wai ko barzakul a'ala ne? Shi baya zama a kabari.
Yanzu ku ga wannan shi mai tamalmatin a 'yan kwanakin nan ya fi kowane shehun ɗariƙa trending. Tsarki yake karantarwa, alwala yake karantarwa, azumi, hajji yake karantarwa, tatsuniyoyi fa kawai yake yi. Amma kaga yadda tauraruwarsa take walƙawa, saboda a tafiyar wannan aka saba. Wani abu ma da yake yi wanda ni ban saba ganin sauran shehunan suna yi ba. Duk sauran shehunnai sai dai almajiransu su harraka su da kikirji, amma shi hadda shi yake dukan ƙirjin. Duk wani shehi da ka sani a ƙasar nan, in aka ce ka kawo inda yake zikirin dukan ƙirji da kansa, ba za ka iya kawa ba, saboda su shehunan ba sa yi. Sun san abin bai dace da manya masu hankali ba. Tsofai tsofai da kai da hankalinka kana wannan, ai sai a ce an samu matsala. To amma shi ya wannan abin yake yi. Shi yasa zaka ga wasu suna cewa akwai ɗan motsi a kan, amma ba wani motsi. Shi turu kala ɗin abin yake fitowa da shi, ba wani kauce-kauce, ba wani munamuna, turu kala ɗin abin yake fitowa da shi. Saboda a ƙa'ida ai duk abin da kai imani da shi ka yarda da shi kuma za ka koyar, wa ya fi kamata a fara gani a sahun farko wajen ɗabbaƙa? Kai. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilu. Inda gaske zikirin dukan ƙirjin nan lada ne da falala, ai ya kamata a fara ganin shehunnai a farko. Ko mun tsufanka, tsufanka kai ya hana ka, yadda tsufanka bai hana ka sallah ba, in dai zikirin dukan ƙirji addini ne, gaskiya ne, to kar ya hana ka. Ko ba haka ba? A sallah ba liman ne a gaba ba, kuma liman yana jin tsoron a gan shi a gaba ne a sallah, yana jin kunya. Amma me yasa shehunai suke jin kunyar in za a daki ƙirji sai dai su ba samari bana bakwai, su ba a duka da su? To amma shi zaka ga har harraka yake daki kirjinsa ya shewa. Allah ya kyauta, Allah ya ganar da mu.
Shehi mai tamalmatu, wai wata sahabiya ce shekarar ta 7777 da kwana 7, ta ga annabawa da yawa. To bari ku ji wata kissa da yake bayarwa a yanzu, a saurari wannan kissar a ji.
Bari ku ji wannan kisar.
Ba yi wali ba Bastami yace man arafa ismi da alal jannata. Eh, to Bastami ya ce man wanda ya sanar da shi aljanna, in ji Bastami, kuma wali ne wanda suka mun Tijjani.
To kun ji wani wali ne Abu Yazid al-Bastami, wai ya ce man Arafa ismi, da ka san sunana kawai da kalan jannata. Saboda Allah. To ba wannan bane abun ban mamaki. Kun san wayannan sunayen da yake ta karantowa kwanan nan, su at-talili, at-tagazuti, su yake ta tagazo abu. Ashe dalilin karanto sunayen, idan wanda ya san sunan Abu Yazid al-Bastami kawai dan aljanna ne. Eh, to ina kuma ga wanda ya san sunayen sahabban Shehu Tijjani? Amma bari ku ji abin da yake faɗa.
Sunan wali sabon Shehu Tijjani kuma. Eh, Shehu Muhammad bin Nur Bujnani a Tukurti radiyallahu anhu. Kamar wali wani ana faɗin su suka zo wajen ne fa. Yirgi Shehu Muhammad bin Musa a Turki, Shehu Muhammad bin Salihu a Sajdali a Tadili, Shehu Muhammad bin Safiyata a Zabbani, Shehu Muhammad bin Gali al-Wadani. Yirgi Haji Muhammad Gali ko? Jirgi Shehu Muhammad Gali. Kun saba da tare shi, kun saba da ko? Ba yi wali ba Bastami yace man
To kun ji, yanzu dan Allah ba a ce wanda ya san sunan Abubakar ba, ko Umaru, ko Usman, ko Sayyidina Ali, ko ya san sunan Alhassan ko Al-Husaini dan aljanna ne. Amma a ce maka kawai ga wani mutum, a ce maka wai kawai wai wani ya saboda shi wali ne ya bi iska, ya ce maka wai man Arafa ni ko man Arafa smi, wanda ya san sunana kawai dan aljanna ne. Dan Allah, aljanna ta koma yadda ka san wani gidan gona a wani garinku, ba ta da kowace irin ƙima. Mu manzo Allah ce mana man khafa adlaja wa man adlaja balagal manzila, cewa ala inna sil'atan lahil galiya wala halja Allah. Aljanna tana da tsada da ba haka kawai ake samun ta ba. To haka aljanna ta koma. To wannan kaga misali ne daga cikin misalai.
Rasulillahi uswatun hasana, ya kamata ku koyi da annabi, koyi mai kyau. To inda yana yin abin da ba daidai ba, ana sai mai koyi da shi. To wanda ba shi ba fa, wanda ba shi ba kowane ne, sai mun auna aikinsa sannan mu bi shi. Inda duk ya daidai da annabi mu bi, inda bai daidai da annabi ba mu bar shi. Wannan shine tafarkin ahlus sunna, kuma galibi nan ne suke shan bamban da waɗanda ba ahlus sunna ba. Saboda su wanda ba ahlus sunna ba suna da wani wanda suka bi, kuma matsayinsa guda da annabi ga hakika ne a gurinsu. Yadda muke bin annabi haka suke bin shi, yadda muke tsarkake annabi haka suke tsarkake shi, yadda muke gwarzanta annabi haka suke gwarzanta shi, yadda muke ganin annabi bai kure duk abin da ya daidai ne, haka suke ganin shi ma bai kure duk abin da ya daidai ne, ko da ƙoƙari ya ce ya faɗa musu. Yadda muke darajanta sabon annabi haka suke darajanta nasa sahabbai ko nasa almajirai, har suna ganin karanta sunayensu kaɗai ya isa ya kawo zaman lahiya ga ƙasa. Ko ba ka suka ce ba? A kawo sunayensu ɗaya a karanta. Attalili, attaza, attagazuti, to wannan karatun wai zai kawo zaman lahiya ga na gama wanda shi ba ma nan ba. Cewa shi abinda an mafita ga Najeriya, matsalolin Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fidda manya-manyan kuɗi, miliyoyi, gwamnoni duk su fitar, sannan duk 'yan siyasa kowa ya fitar. Me za a yi da kuɗin? Ya ce a je a bugo hotunan Shehu Inyas a watsa su ko'ina, wallahi za a samu zaman lahiya ga ƙasa, in ji shi. Saboda ɗaya watsa, kaga wannan shirme da me ya kama? Eh? Eh. Haka ne ƙwarai da gaske. To wasu abubuwan sun daɗe ɓoye ba a san su ba, masu bayyana wa yanzu ba su iya riƙewa, na da ɓoyewa suke. Yanzu ba a faɗa ba komai game da ɗari, kana ganin su, kana gani ga fili. Shekarar jiya na yi sharing wata magana ta Dr. Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa.
Yake cewa wallahi alladhi la ilaha illa huwa, duk ɗariƙa kishiyar sunnan manzo Allah ce, kuma mai ɗariƙan nan, shugaban ɗariƙan nan, wala matsayin manzo Allah ke ne. Wannan in ka bi da zurfi haka abin yake. To sai dai ba kowa yake kai cikin zurfin ba, wani sama sama yake, za ka kuka faɗi bai yarda. Amma waɗannan masu tone tonen a hankali za su kowa ma ya gane haka. Allah ka tsaye da mu akan sunna, ka rayar da mu akan ta, ka sa mu tashi bisa ga.